Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu wato zo muku a zagaye na biyu, wato sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne da yayi wato muka shigo da bakonmu a zagaye na biyu, wato za mu tattauna da shi musamman akan abin da ya shafi jaridunmu da kuma wasu muhimman al'amura, musamman akan abin da ya shafi matsayinsa wato na wato AC operation na yan vigilante da ke na birnin tarayya Abuja. Wannan ko ba kowa ba ne illa sai Kwamanda Nasir Ayuba. Kwamanda, barkamu da sake kasance. To duba da cewar kila wasu ba su kalle ka a zagayen farko ba, yanzu mun kasance a zagaye na biyu. A duba da cewar ana maganin yan vigilante, wato ku ne wato yan saka wanda suke taimaka ma wato jami'an tsaro akan abin da ya shafi wato harkan tsaro, tun daga gida zuwa cikin al'umma, sannan zuwa yanki, har zuwa matakin ƙananan hukumomi, har zuwa matakin jiha. Kamar yadda kuke da tsari, kuna da shugabanci a mataki na ƙasa da kuma jiha da ƙananan hukumomi da kuma yankuna. Yanzu kasancewar shugabancin ga kono muna nan birnin tarayya Abuja, yanzu ƙungiyar vigilante wani hoɓɓasa ta ƙara ci gaba da yi na ganin ta daƙile ayyuka, wato ayyukan ta'addanci da ake samu musamman nan birnin tarayya Abuja? Ina kuka dosa yanzu?
To, alhamdulillahi, gaskiya especially yanzu da muka samu shugaba matashi, shi Yabo. So gaskiyan a yadda muka fara yanzu, abin ya ƙara ƙarfi 100%. Saboda haka a kamar ajiya ma akwai local government guda biyu wanda da ya ga cewar kwamandodin ba za su yi cooperate akan abin da yake so ba, ya ba da 24 hours lalle a kawo canji.
A wajen?
A wajen. A local government guda biyu a jiya.
Na'am. To shi irin wannan laifi ne ke sa a ɗauki mataki ko gazawa?
Gazawa. A shi baya son mutumin da zai zamto mai bacci. Ba biyan mu ake ba, amma kai ka sa kanka za ka yi, tunda ƙungiya ce kuma shiga ake, tana da form, tana da komai a gwamnatance, a kuma kungiyance. Sadaka kamar rantsuwa za ka yi cewar za ka yi dan Allah, za kuma ka shiga aiki ne na sa kai, ba biyan ka za a yi ba. To amma idan ya zama to kana shugaba ka yi bacci, yaran ka dole za su yi. To shi kuma so yake a ƙara wa abin ƙarfi, dama akwai ƙarfin. To so yake tunda mulkinsa ne yanzu ya ƙara wa abin ƙarfi don a samu ci gaba fiye da da. A kulle halin shugabanci, idan ko rasuwa ko canji, abinda al'umma suke fata Allah ya kawo wanda ya fi na baya.
Kwarai kuwa.
To gaskiyan Allah ya kama wanda ya fi na baya. Domin na yanzu mai son a yi ne dama kuma mai yi ne.
Na'am, saɓanin na bayan.
Saɓanin na baya. Saboda haka shi kullum tunaninsa yaya za a yi a haɓaka harkar tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Na farko dama ɗan ƙasa ne. Kamar na baya baƙi ne irina.
Kamar yadda suke cewa.
Yes. So amma kuma Abuja ba ta da bako.
Eh, na kowa ne.
Abuja ta ɗan Najeriya ce. Kowa yana da yanci, kowa yana da abin da zai yi a Abuja.
Wani wanda ba 'yan Najeriya ba suna Abuja.
Eh, wannan su cin arziki suke.
Eh, to duka ne.
Eh, tunda mu 'yan ƙasa ne. Yawa, saboda kan kaje wata ƙasar cin arziki kaje.
Haka yake.
Haka su suna zuwa ƙasar mu su ci arziki. Saboda mu kuma asalin 'yan ƙasa ne. Ƙasar mu ce, ba mu da inda muka wuce Najeriya. Saboda haka dole kuma mu ba da dama, mu sa ƙarfi da ƙarfe da dukiyarmu da jikinmu don mu ga ƙasar mu ta zauna lafiya.
Haka yake.
So wannan shine babban burinmu, kuma shine abin da muke ta tunanin yaya zamu in
A yan kwanakin nan ana ta samun yawaitar rahoto akan abin da ya shafi kwacen wato wayoyi da mota da kuma sauran wasu ayyuka. Shin wani hoɓɓasa yanzu a wato wannan ƙungiya taku take domin ganin cewar ta daƙile waɗannan ayyuka tare da kuma haɗin gwiwa da jami'an sanda?
To, Bahaushe ya ce in dambu yawa baya jin mai.
Haka.
Barayin nan karuwa suke saboda halin da ake ciki na yanzu. Yanzu jiya wani yaro ƙarami aka kama, in ya yi shekarunsa ya yi yawa 15, 16, amma ɓarawo ne. So ya je zai buɗe bonnet ɗin mota saci batir. Ƙaramin yaro fa da sufaninsa da komai. Me za ka yi da shi?
Sayarwa wa kake sayarwa wani? To amma tunda bai ɗauka ba, baka da evidence cewar ya ɗauka. So ba wani abu da za ka iya masa illa ka miƙa shi gurin 'yan sanda, tuhumar da ya kamata su yi masa, su yi masa.
Tunda fagen su ne.
Ya tunda layin su ne. So bai kamata a sake shi haka kawai ba. So dole ne ka miƙa wa 'yan sanda. Ya yi attempting na yi, amma bai kai ga yayi ba, aka kama shi. So kaga dole 'yan sanda su ne suke da Kwarewar da za su tuhume shi, me kake yi, ya kake yi, wa kake siyarwa.
wannan kwarewan.
Dan 'yan sandan ƙoƙarin da suke na idan suka kama irin wannan, sukan matsa mutum har sai ya nuna waɗanda suke kai waɗannan abe baɗan, kuma su kamo shi, su dealing da shi. To kaga wannan an samu ci gaba.
Eh, sosai.
Da yawa da taimakon Allah, yaron in ma wani ke sa shi sai ya ji tsoro ya daina.
Kwarai kuwa.
So wannan shine. Saboda haka kullum ni baga magana na shine kayan aiki na aiki. Takila da addanci sai da tallafi na wasu al'umma.
Kwarai kuwa.
Gwamnati da sauran attajirai. Gwamnati tana iyayinta, ko kuma attajirai wanda Allah ba ku dama kuma ku iyayenku, domin wani bai da yadda zai. Misali yanzu akan waya a cikin garin Abuja, ba kowane guri ka isa ka ɗaga waya ka riƙe ka yawo da ita ba.
Ko da rana.
Ko da rana. Saboda shi wannan wanda zai faken kana yin wayar ba za ka gan shi ba gaskiya. Bahaushe ya ce maso abinka Ya fi ka dabara.
ya fi ka dabara. Shi yana kallon ka, kai baka ganin.
Ba za ka gani ba, domin kai yanzu waya kake, mai yiwa da iyali, mai yiwa business, mai yiwa wani hali ne kuma ya zo maka mara daɗi.
Na damuwa.
Damuwanka yaya za ka fuskanci wannan abin?
Eh, hankalinka ya tafi can.
Tunaninsa ya za a yi ya ƙwace abin.
Kaga ya fara lissafin hanyar da bai kwaci.
Jiya bayan na dawo daga Abaji, a kan express din da zai kawo ka Bega, in ka sako daga gadar stadium, za ka hauro ka yo Bega. Barawon ina cikin mota haka da ka gani da uniform da komai da yara. Kana gota gadar sai na ga hold on, na yi tunanin azzan ne. Ashe yaro ne, barawo ne ya shiga cikin mota daga Area 1 zuwa Bega. Kan ka ce me, ya kwashe wani mutum kuɗi. To wurin cire kuɗin sai Allah ya farkar Da mutum.
da mutumin.
Nan aka taru ana ta duka, sai da muka sauko.
Ko ka ɗauki.
Muka zo muka kawo ɗauki. Ganin mun sai Allah ya sa dan masu irin masu mashinan nan, motoci an kamar da kasan an yi azan, kowa in ya zo hannu yake sawa. Muna zuwa hai muka samu muka karɓe shi.
Eh, ko karɓe shi.
Me ya faru? Barawo ne aka ɗauko daga Area 1. To kafin mu juya bayani, ya fita da gudu ya tsallaka express, saura kaɗan mota ta bige shi. Ya samu da Ya gudu.
ya gudu.
So muka ɗan lallashi mutane, aka ba da haƙuri, aka wuce ya tafi.
Tunda bai riga ya ɗauka ɗin ba.
Ya ɗauka ɗin, amma bai riga Allah ya sa ya To yanzu misali kaga yanzu mutane sun ɗauki doka da hannu, maimakon da sun yi ƙoƙari sun riƙe aka kai wa jami'an tsaro, mai yiwa za a samu wani abu a cikin abin.
har ya gudu ba.
To sai suka tsaya akan hanya aka kama dukansa.
Suka yanke hukunci.
Suka yanke hukunci. Ba dan Allah ya samu zuba ƙarshen ta za a iya kashe shi a gurin.
Kwarai, ko a mai wani mummunan
ko a yi masa mummunan illar da kuma kowa guduwa zai tafi ya bashi. Ƙarshen tan 'yan sandan ne za su zo kuma su ɗauki gawan ko su ɗauke shi su kai shi inda za a yi treatment ɗinsa.
Saɓanin in an kai musu, suna da wani ƙwararren da yake za su yi, sun zakulo wasu ko yana wata ƙungiya ko kuma suka sa shi.
sun san yadda Very good. Duka akwai wannan. Ta saboda haka mutane wasu kan saurin yanke hukunci na wannan, wanda kuma ka ga laifi ka ƙi hana laifin, shi ma laifi ne.
Haka yake.
A dokance. So masu yin wannan harkar, majority za ga yara ne na akan waya ta 50,000, 100,000, sai ga an yi kisan kai. Wannan ana yi sosai. Kwanan nan wallahi an yi, an kashe mace ta wurin lafkan akan waya.
Akan waya.
So da yawa za ka garin. To mu ƙungiyar vigilante da a ce muna da abin da zami, na gaya maka misali kamar gurin hawa mota, muna da mutane. Ka san sha'anin dan adam, yau da gobe, yau ka je ba wanda ya baka ko sisi, gobe dole wani zai gaji. To amma duk da haka muna ƙoƙari, yan 2,000, 1,000 za mu bayar aje Wurin hawa mota, especially kamar jiya da shekaran jiya, duk inda ake hawa mota za a ga cunkoso yawa. To waɗannan 'yan mashinan da minista ya bayar su ne muke ɗan ɗaukar ɗaiɗai, a ce wani ya je can, wani ya je nan, wani ya je nan, mutum biyu biyu. To ɗan ganin bijilantin ana ɗan samun sauƙi yin wannan.
Sauƙin wasu abubuwa.
Wani kuma da ɓarawan za ka hau mota.
Haka yake.
Wasu irin wancan ɗin nan ne za su zo, fasinja ne shi zai taho empty, ba za ka iya gane da wa za ka hau mota ba. So amma inda abe ba ɗan hawan ana ran gadi, wallahi ina tabbatar maka za a samu sauƙin wannan abu.
Sosai ma kuwa.
To babu, ba za ka yawo a ƙasa ba.
A ba zai yiwu ba.
Saboda shi sa kullun kirana ga mahukunta da su taimaka ma ƙungiyar vigilante akan wannan aikin.
Don ganin aiki ya tafi yadda ya kamata.
Shi ne kawai gaskiyan. Attajiri yana da motar miliyoyin kuɗi, idan ya kamar sadakatu jariya zai yi, taimakawa al'umma ne, walau musulmi walau kirista, duka ba wanda baya neman lada.
Kwarai kuwa.
To wannan hanyoyi ne na neman lada, da cewar yau a matsayin ka na attajiri ka ba ma wasu security gudunmawa don a taimakawa wasu al'umma na ƙasa da kai.
Kwarai kuwa.
Ni ina tabbatar da in Allah ya so, Allah zai baka lada.
Haka. To a kwanan nan wato kun sami sabon shugaba wanda har ya fara rangadi. Jiya kun ziyarci wato Ona of Abaji, wato sarkin Abaji, sannan kuma shine shugaban wato sarakunan birnin tare Abuja da kewaye. Me ya ji hankalin ko kai wannan ziyara?
Jan hankalinmu na farko, ya sa mana albarka a cikin sabuwar tafiyar da zamu yi, domin uba ne shi wannan din da aka ce wannan shugaba ne, ka kai ziyara ya maka addu'a. Ba shi kadai za mu je ba, duka manyan sarakunan Abuja in Allah da a shirye miki, tunda mun je Kwali, mun je Abaji, mun je Kwali. Yanzu abin da ya rage mana, da izinin Allah za mu je Kuje, za mu je Gwagwalada. In mun gama za mu dawo, za mu je Garki, za mu je Bwari, za kuma mu je Juwa. Duka manyan sarakuna ne, za mu je su sa albarka a ciki, domin addu'o'insu yana taimakawa.
Yana kuma tasiri.
Yana tasiri, domin al'umma mutane ne dama asalin bijilantin tushen su ne sarakunan. Saboda haka tunda mun samu sabon shugaba matashi kuma ɗan ƙasa, wanda shi su sarakunan 'yan ƙasa ne, kuma ɗansu ne, jikansu ne. Saboda haka ina tabbatar da izinin Allah za su ba da gudunmawa 100% akan yadda suke ba wa da baya.
To shin misali shi shugaban nan, za ka iya gaya masu kallo wani irin gogewa nashi ko kuma irin basira nashi wanda kuke kallon cewar kasancewar da ya samu wannan shugabanci a koron zai iya takawa fiye da na baya?
Eh, sosai. Za ka mai da nake gaya maka, yaro ne matashi, kanan ɗan ƙasa ne, bacin ɗan ƙasa ne. A hukumance su sun san me na gaya maka. Yanzu haka a wayata akwai hotunansa shi da CP, wanda CP ya san shi, sun san juna, kuma ba akan komai ba, akan harkar vigilante, akan harkar shiga daji. Ko ina ganin kamar shekaran jiya muna tare da CP a Jabi a hall, akwai meeting da aka yi.
Kwamishinan 'yan sanda na
Kwamishinan sanda Abuja da sauran wasu DIG DIG da AIG da sauran wasu agency, duka an haɗu a gurin, an tattauna abubuwa na harkar tsaro na da wasu sarakunan, wanda za a ba da gudunmawa akan yaya za a yi a daƙile ta'addanci akan harkar Abuja. Har na manta sunanta, ta shugaban makaranta ta zo da ɗalibai da sauransu, wanda duk an tattauna yadda za a yi a daƙile yadda kidnappers da wasu 'yan banda suke zuwa makaranta.
Wasu dai muggan ayyuka na ta'addanci.
Na ta'addanci duka an tattauna, an yi meeting akan abubuwan. Kama an yi seminar nan tsakanin shekaran jiya da jiya, duka an yi. Kuma muna gurin. So akwai hotuna, akwai komai, wanda shi wannan FCT commander na yanzu gogagge ne, ya sa goge wacce ta sa muka tsaya tsayin daka ya zama shine commander na babban birnin tarayya Abuja. Saboda kamar Kuje, yadda nake ga maka, Kuje, Abaji, Gwagwalada, Kwali, gogewarsa ta sa in Allah da taimakon Allah aka samu daƙila ta'addanci a Udin area, four area council ɗin nan. Saboda haka shi yake riƙe da su.
Shi wannan gogewa ce ta samu ga ya cancanta cewar ya zama shine shugaban bijilinti na babban birnin tarayya Abuja, saboda ƙoƙari irin nasa.
Na'am, to duba da cewar za ga ayyukan ku ba wai ya takaita ne iyaka cikin al'umma ba, in ta kama har daji kuna shiga kuna fafatawa to da ɓata gari da kuma wato zakulo maɓoya na masu aikata wato a harkan ta'addanci. Shin kuna da kayan aiki ne ko dai har yanzu kofan ku a buɗe take?
Mu mabarata ne na neman kayan aiki. Babu kayan aiki, local arm ne ke rikewa.
Harbuka ruga ake.
Harba ruga. Amma tun da zuciyar Allah ya sani ana yi dan Allah, sai kuma a je a yi sansu, a yi nasara. Duk abin da ka sa Allah a ciki, to in Allah da kana tare da samun afuwa. Saboda haka wallahi da wannan abin ba mu da AK.
Kun taba shiga daji ko ga wani gungu aka fafata suka wata koko?
Ai ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Saboda rashin kayan aiki.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba. A wannan ɗin za mu fafata da taimakon Allah a samu a karɓo al'umma. Wallahi kwamandan nan na yanzu, su 'yan sanda sun sani.
Tsayayye ne.
Sun sani. Da su da shi sun shiga daji sun karɓi mutane sama da mutum 300 wanda aka kawo aka dawo da su cikin
Wato wanda kidnapper suka kama Suka shiga cikin daji.
Kwarai da gaske. Tsakanin Kuje da Abaji da Kwali da Gwagwalada.
Waɗannan guraren da suke wajen Abuja.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin jajircewar ya zama shi shugaba, saboda ƙoƙari irin nasa. Na gaya maka abin da ya fa tabbatar da ma wani abaji cewar kada a yi tunanin bashi shugabancin zai yi bacci. A cikin taron jama'a ya faɗi cewar kamar ni AC operation dama a cikin gari nake, in ba aikin ya kama zan fita. Ya ce to ni fa ka sani ina daji.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe.
Shi ba
Saboda haka inda wani abin da ya zama a cikin gari ni in riƙe mishi.
Kawai.
Amma fa shi duk abin da ya zama daji wanda za a taimaka al'ummar da ake bandur da su, to shi yana gurin. Amma is AC operation, kar kai sa ran gobe kullum zaka ganna a office. In ta kama kai ka zauna, amma ni zan shiga daji.
Shi yana daji.
Jiya haka ya ga wani a waje. Saboda haka mun je da gidan TV Liberty, sun je sun ɗauki duk jawaban da muka yi da duk abubuwan da muka yi duka. Na ga maka mun je gurin ona waje sama da mu 300 akan raka shi mu je a yi masa addu'a, a sa albarka a cikin tafiyar. Kuma alhamdulillah wani awaje ya mana addu'a, ya mana addu'a, ya mana addu'a, kuma mun san da cewar da taimakon Allah addu'a mu Allah ya karɓa.
Wasu lokuta bayan lokuta wato mukan samu labarin sai ka ji an ce an ga gawan dan bijilanti ko kuma an soki dan bijilanti. Shin yaya kuke wajen ƙoƙarin ganin cewar kuna ba mambobin horo domin ganin wato 'yan ta'addan nan ba sa farautan ku domin su riƙa illata ku?
Abu ne na kaddara. So kaddara, in ka lura za ga ana kashe soja, ana kashe dan sanda, ana kashe DSS, ana kashe civil defense, duka ba wanda ba a kashewa. Saboda haka ballantana mu da wanda ba mu da makamin da ya kai nasu. So idan lokacin yayi, ko kana gida zai faru. Saboda haka abin da na yarda da shi cewar kaddara ce ta zo, in ta zo kawai shikenan, babu makawa akan harkar nan tsaron, tunda Allah ya sani da dan sandan da sojan da civil, kowa ya sa zuciyarsa ne zai yi dan Allah.
Zai taimaka ma ƙasa da al'umman ƙasa.
Domin Idan ka auna a karan kanka cewar idan dan sanda yana da rai guda ɗaya ne, sojan na ransa ɗaya, dukkanmu ba wanda yake da rai biyu. Za ka ji an ce an kama wani ya shiga daji, ɗan sandan nan fa zai cire ransa ne, ko sojan nan zai cire ransa cewar fa ko ya dawo ko kada ya dawo, ko ya je ya kwato al'umman nan. Wallahi ina mamakin mutane da suke zagin hukumar 'yan sanda da soja da DSS da sauransu.
Wato rashin sani ke saka.
Mamaki yake bani. Kai kana zaune a gida, baka san komai ba, baka san ya ake ba, baka san ta ina zaka fara ba, baka san me zaka yi ba, amma sai ka ce dan sanda baya aiki, ai soja mutumin banza ne, dan sanda mutumin banza. Haka kawai.
Wato kuma kana gidan da zaka ji wani ihu cikin dare, sai ga mutum na ƙoƙarin guduwa.
Ba ihu ba. Wani ya zo kawai zai zalunce kan wannan ƙoƙarin yaya za a ka nemi dan sandan nan, shi kuma zai taimake ka, amma ka zo
Shi kuma zai bar uzurin, zai zo ya taimake ka, ya kare rayukanka da na iyalinka.
Ka sa a media Ɗan sanda bai da amfani, soja bai da amfani, waye bai da amfani, amma da kaji kyas wani zai taɓa maka rayuwa, su za ka laliba da sauri.
To ashe suna da rana.
Ina gaya maka, mutanen al'ummar Najeriya mamaki suke bani. Wallahi wallahi, a ce baka shiga system din ba kadai, kawai ka tsaya wani ya cuce ka, ka kai ma dan sanda kara, ya ishe ka kai kanka ka zama cewar lallai dan sanda wallahi aikin Allah yake yi, taimakon al'umma yake. Amma haka kawai za ka cika ƙoshi a gidanka, kawai ka yi bidiyo ka zagi ɗan sanda, ka zagi soja, ka zagi waye saboda son zuciya. A saboda kai to kai tashi ka shiga dajin haka kawai. Ɗan sandan nan fa yana son ransa, sojan nan yana son ransa, amma tun da ya yarda zai yi dan Allah, ya yarda ya sa kansa bari ya je
ya sadaukar da
ya sadaukar da rayuwarsa. Wanda a hakan nan fa kana gani yan bandit nan za su yi kwanto su kashe sojoji, su kashe ɗan sanda, su kashe soja, su kashe civil, su kashe vigilante, ba gaira babu dalili. Amma ba za ka fito ka ga ƙoƙarin me ya kai su dajin, haka kawai suka je aka kashe su, ko ku sun ji ne don wannan al'ummar, ba za su gani ba fa. A kawai damuwansa shi ba a aiki. Sojan na akwai fa wanda na ji a media, shugaban sojojin Najeriya yake kundumawa ashar.
Kai tsaye.
Ka ba ha ba dan Allah, ai komin yaya shugaba ne shi. Zagi ta uwa ta uba ba su da amfani. Me amfaninsa? Me isa ga 'yan bandit nan bai je ba, bai je. Kai da kake zagin, tashi ka je in gaskiya ne, ɗau bindiga ka tafi.
In abun wasa ne.
Ba abu ne na wasa ba. Su fi ƙoƙari suke su kashe ɗan sanda, su kashe soja, su kashe kowa, su kashe mu vigilante.
To kwamanda, muka dawo Dai duka, wato shin so da dama za a ga wani zubin kwashigocin al'umma sai ga kuna cafko masu laifi.
Haba.
Kuna da wani ƙwarewa ne ko wasu hanyoyi ne irin na aikin ku kuke bi wanda kukan iya gane mai laifi?
Eh, akwai kwarewa. Shi aikin ai ba za ka yi shi da ka ba. Duk abin da ka sani za ka yi shi a ilimance. Wani misali waya zai kira ka cewar wani mai kaya kaza, kala kaza, kala kaza, kaza ne. In ka tashi kawai wannan describing din za ka yi kawai sai ka bi. Wani kuma kana ganin yanayinsa ka san ba ma mutumin kirki ba ne. Akwai yanayi da kana kallo. Shi sa amfanin raiding ɗan sanda ko soja, za su je su kama mutane da yawa, sai ka ji mutum yana cewa ai wanda bai san hawa bai san sauka ba an kama shi. A shi wannan plan na ɗan sanda, idan ya kamo da mai gaskiyan da mara gaskiyan, wallahi yana zuwa yake tantance wannan mutumin kirki ne, wannan mutumin banza. Ka gane? Saboda haka akwai kwarewa. A yanzu nan muka je kame kowa, ko liman ne kai ko fasto ne kai, ka zo limancinka a gurin bincike za a gane. Kamar satin da ya wuce akwai manaja na da zai taho daga Katsina, Malumfashi. Abin da yake gaya min kenan, ya ce sun shiga mutum da wani da carbi, ba Fulatani, malami ne ma, don kusan wasu daga cikin mota sun san shi. Sai ga 'yan sa kai na Katsina sun sha gaban mota za su fita a tasha, sai suka tsaye da shi, sai suka ɗauko hoto, suka ce da direban ya tsaya, ya tsaya, ɗauko malam zo, ya fito, suka nuna hoto, kai ne waye wannan? Ya ce shi ne. Ƙarshen ta ashe informer ne, amma malami ne. Ga carbi ga komai, yana ta hasbunallahu yake. Me yake, Me yake, Allah shine masani.
Yana ta lazime shi. Shi dai na riƙe da carbi.
Yana riƙe da carbi, amma mugu ne.
A cikin al'umma.
A al'umma informer ne. Tun saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, irin waɗannan al'umma da suke wannan ƙoƙarin kuma su ne abin zagi.
A koda yaushe.
Wallahi mutanen Najeriya ba su da adalci. Kashi 10, kashi 9 ba su da adalci. Masu yawan zagin jami'an tsaro mamaki suke bani. Ba za ka ga ai in kana so kai kishi, shiga system din.
Ka shiga tsarin ka ga irin gwagwarmayar da ake.
Shiga. Sai ka gane cewar ashe dan sandan nan ba mutumin banza ba ne, sojan nan ba mutumin banza, dan bijilantin nan ba mutumin banza ba ne, ashe haka suke ji.
Haka abin yake.
A nan ne zai iya gane cewar ba zai zage su ba. So saboda haka muna da kwarewa ƙwarai da gaske. Amfanin training da muke zuwa, Amfanin wannan lakcoci da shugabanninmu suke mana ƙoƙari akan mu ji. Kamar yadda na gaya maka, wanda zai ba mu lacca ɗan sanda ne, soja, civil defense, DSS. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku tsaya a gu kaza. Suna koya mana aikin yadda za mu yi shi kar mu taka doka. Idan ka ga mun taka doka, to sai dai rashin waɗanda ba sa son su je wannan training din ko wannan lecture din. Saboda haka mu ma in mun je mun dawo, muna karɓar certificate da komai, ka gane? Za mu zo kirawo su mu ce, to ga abin da aka koya mana, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza. Mu ana koya mana, muna koya musu. A haka ake aikin. Shi sa ga aikin yanzu ya zama ba irin da ba. Muna yin sa ne A zamanance.
zamanantar da shi. Yake tafiya.
Yake tafiya. Su ba ma yin sadaka irin da can lokacin da ake magana kato da gora. Da din kato da gora ne, amma yanzu ba kato da gora muke ba, mu vigilante ne. Domin me? A cikin mu akwai masu ilimi sosai. Wani ritaya soja kamar shi shugaban na ƙasa, wani ritaya police, wani ritaya DSS, gashi nan. Saboda haka idan yau aka ce akwai ritaya soja ko ritaya dan sanda ko wani abu a cikin wannan vigilantin, kaga kullum ƙoƙarinsa ya koya wa 'yan vigilantin aiki.
A ka'idance.
A ka'idance, ka gane? Saboda haka abin zamanantar da shi ake, saboda 'yan vigilante yanzu mu ba 'yan kato da gora bane, sunan mu 'yan vigilante a turanci. Saboda haka ba kato da gora kuma babu su ma yanzu. Ni ba na tunanin akwai wani dan kato da gora yanzu.
Ya riga.
Ya wannan zamanin da ne, tun iyaye da kakanni.
Na'am, wato a da da da
da da can fitin zamanin iyaye, shekara 30 40 da ya wuce ba.
To, amma ka ce
kamar lokacin dan sanda mai gajeren wando ko?
Eh, to amma ka ce kuna shiga daji, in kana ganin goron nan ba ta taka rawa?
Ba an za mu shiga daji ba magana gora eh.
Oh, sai dai harbi ruga.
Eh, sai dai harba ruga.
To yanzu da misali gwamnati za ta ɗauke ku a hukumance, a baku helicopter, kuna buƙata?
Ranka da sosai kwa.
Wanda kuna
ina gaba gaba ma cikin shigansa.
Eh, wanda kuke kallon zai taimaka ma aikin ku 100 bisa 100.
Sosai kwa, ranka daɗe. Ai muna gaba, ina gaba, ni ba zan zauna a ina gaba. Yes. A sosai kwa.
To
a ce vigilante suna da helicopter, ai alhamdulillah.
To ko wanda muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutun da ke lokaci, za muka dawo za buɗe layi, masu kira za su kira, to za su kuma tofa albarka. To masu kallon mu, kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV ke nan birnin tarayya Abuja. Ci wannan shi namu da ke zuwa kai tsaye na Afirka gari ya waye. Kun gani shirin namu ke zuwa muku a yayin da muka gabatar da shirin mazagaye na farko. Yanzu kuma na zagaye na biyu bayan sharhin jaridu mun shigo kuma da bakon mu, wato muna tare da AC Operation, wato Komanda Nasir Ayuba. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutu lokaci, idan muka dawo za mu buɗe muku layuka domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske akan abin da muka tattauna ko kuma abin da ya shafi shirin da muka kawo muku. Yanzu za mu ce ku dakace mu, muna dawowa.
Kana tare da Abdullahi Ibrahim daga Kano.
To Malam Abdullahi Ibrahim daga Kano, muna tare da kai.
To ba da ina godiya sosai. To don Allah, abin da nake so da Allah yi magana, shin da Allah da masu kuɗin Najeriya da talakawan Najeriya, wai shin sun fi ƙarfin gwamnati ne ko ita gwamnatin ce ta fi ƙarfin su? Ni wannan shine kurin nake so in sani, domin irin abubuwan da ake aiwatarwa a Najeriya gaba ɗaya sai ka kaddara cewa ba talakan, ba mai kuɗi, ba hukumar. Hukuma ba za ta tsaya ta jajirce ta wa talaka abin da ya dace ba, talaka shi kuma ya fito ya abin da ya ga dama. Mai kuɗi idan yana da kuɗi ya ce a'a, shi yana da kuɗi, sai abin da ya ga dama zai. Amma dan Allah dan Annabi muna kira ga gwamnatin Najeriya da shugabannin Najeriya da ainihin jami'an tsaro na Najeriya su duba Allah su taimaki talakan Najeriya. Billahi la ilaha illa huwa, dan Najeriya yana cikin mummunan halin da babu wani abu da zai iya taimakon sa sai Allah subhanahu wataala. Dan Allah muna wannan roƙon. Suna na Abdullahi Ibrahim daga Kano nake kiran ku a wannan wurin. Na gode.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, Malam Abdullahi daga jihar Kano. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, da Yusuf ne daga nan Asokoro Area 11.
To takwarana, barka da wannan lokaci. Na'am.
Hello?
Eh, muna tare da kai. Muna tare da kai.
To, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Eh, lafiya kalau wallahi, safiya.
Alhamdulillah, je ka kai tsaye kawai.
Ah, sorry, na ce mu ne muna ga nan da kuna irin tsadar rayuwa da muke cikin nan, gaskiya tsakanin da Allah mu ji daɗin shi ba wallahi.
Na'am.
Yanzu gaskiya tsakanin da Allah dai talakan Najeriya dai ya koma dai kawai ga addu'a dai kawai. Wannan abun gaskiya ba mu da wani abun da za mu iya yi a kai sai dai addu'a kawai, tunda wayannan mutane ba cin kukan mu suke yi ba.
To Allah kawo na mafita.
Allah ya kawo mana sauƙin sa, Allah ya kawo mana sauƙin sa.
Amin, muna godiya.
Na gode, a tashi lafiya.
Eh, muna godiya. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Ka kashe wayan naka. Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu mun rasa wannan abin nan. Mai kira na farko wato Abubakar Dan Hausa, kila ko ka ji shi yana magana kan tabbas ya yaba da irin aikin da kuke da kuma irin kwazon da kuke, har yake ba da misali a yankin da yake na Kwantagora, wato in baicin irin gudunmawar da kuke basu, to ya tabbatar da cewa shi ba zai iya hawa mashin da rana ko kuma riƙe waya ba. Amma kuma sai can ya ce ya ji kana maganan masu zagin har ka taɓa ganin wani yana zagin shugaban sojoji kaza haka bai dace ba, ce shugaban sojoji da na 'yan sanda ya ce su suke zagin kansu, har ya ba da misali akan motocin da a gansu wato 'yan ta'addan nan sun kama a Zamfara. Ko me za ka ce?
To ka san shi Malam Abubakar, kowa da irin ra'ayinsa, domin abu ne na ra'ayi. Ni dai na tabbatar a matsayinmu na a musulmai kuma Hausa mun san zagin shugabanni babu kyau, ko da a Kiristance, dan shi shugaba ne. So ni dai a guna ban goyi bayan zagin shugabanni ba, domin zagin shugabannin bai da kyau a addinance. Duka addini biyun da Kirista da Musulun, a addinance babu kyau zagin shugabanni. Ni kuma bana goyon bayan a zagi shugaba, domin shi Malam Abubakar Dan Hausa yau in ya zama shugaba, da iyalansa da shi kanshi, in ya ji ana zagin sa ba zai ji daɗi ba. So saboda haka ni bana goyon bayan zagin shugabanni a matsayinsa. Kuma vigilante kamar yadda yake magana suna ƙoƙari, alhamdulillah, gaskiya ne. In bai ji ana zagin vigilante ba, ni da kunne na ina ji ana zagi. Kamar kwana bai fi kwana 3 zuwa 4 ba, wucewa ne haka ba su ganni ba, amma ana ji suna ta zagi yan vigilante tsinannu ne, barayi ne, kaza da sauransu. So ana yi. Saboda haka ni dai bana goyon bayan zagin shugabanni gaskiya. Shi shugaba shugaba ne.
To yanzu ga wani mai kira na gaba.
Yes.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Da wa muke tare?
Yusuf Baka.
Ba ma jin ka sosai. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kwanan ku?
Lafiya lau.
Mr. Peter ke magana daga jihar Niger.
To Mr. Peter daga jihar Niger, muna tare da kai a gurguje.
Yawa, ina gaida babban bakonmu wanda ya zo yau.
To yana amsawa.
Ubangiji kuma ya taimake ku.
Amin.
Ni dai kamar magana da nake son kawo, ina son kawo magana din kamar magana shawara ne. A dinga gan laifin juna ba shi ne matsalan da ke fuskanta mu a samun yanzu. Da gwamnati da mai kuɗi da talaka. Akwai wasu wanda mun rasa. Mu musamman ba mu laifin da mun yi ma masu kuɗi. Masu kuɗin kuma su ne sun zama shugabanninmu. Me yasa ba su bari a samu zaman lafiya a ƙasarmu ne? Irin wannan bakon da Allah ya kawo mu yau, su za su taimaka fiye da yadda gwamnati kuma zai samu sauƙi.
Gwamnati bai so talaka su samu sauƙi a kasan ga. Inda sun taimaka ma wannan mutanen kware a jihar Niger State gaba ɗaya da muke da shi da garuruwan da muke da shi, a samu irin su, gwamnati san su, a ba su makamin da ke kyau, a ba su communication da ke kyau, a ba su komi da komi. Ni na gaya maku cewa manomi zai je gona ya ce ya shi yadda ya kamata. Kawai sai da jan shi kawai. Irin wannan wahala, ana ga laifi wannan, ana ga laifi wannan, wanda suke yi wannan abun sun san kansu, ba su so mu samu zaman lafiya a kasa mu ne. In ba haka ba ne, me matsala mu? Me wahala ne yake ba mu? Ba mu yi fada da da ba, ba mu yi fada ba yi da ba. Ko ina a Najeriya ba kuma lafiya. Ya kamata gwamnati din mu su sona su waye suke irin wannan abubuwa din, kuma inda za a ba su hankuri, a ba su hankuri. In dai gaskiya ne irin wannan mutanen da kun kawo yau, a yi empower din su, mun san amfanin su akan abubuwan da suke yi a kasa. Amma wani ya yi magana, don Allah ku fita da magana cewa wannan daidai ne, wannan ba wuce ne. Najeriya mu dan Najeriya gaba ɗaya ne ba. Duk wanda ya yi laifi a san irin wani abun da ya kamata kasa ya zauna lafiya. Allah ba shi kuma ya taimake mu.
To muna, amin, muna godiya kuma kai, muna godiya kuma kai ne mai kira na ƙarshe. To komanda, duba da wato bamu da lokaci, ba mu sani ba ko kana da kira ga wato ministan birnin tarayya Abuja ko kuma sauran hukumomi?
Eh, akwai kira sosai. Kiran da muke da shi shine shi mai girma minista, na san baya jin Hausa, amma ya kamata mabiyansa suna jin Hausa. Ya kamata su riƙa bashi bayanin irin kukan da muke yi kullum a kafafen yada labarai na cewar in dai ba su ne ba sa so ya taimaka ba, har in suna so mai girma minista ya kamata Saƙon mai riƙa zuwa gurinsa, tunda muna magana ne da Hausa.
ya kamata su riƙa isar muku da saƙon zuwa gare shi.
Idan harshen Turancin ne, in aka neme mu shi ma za mu ba da amsa, amma tunda shahi ne wanda ya zama na Hausa, to Hausa zami. Gaskiya minista na tare da mutane Hausawa da yawa a cikin tafiyar gwamnatinsa, so su duba Allah, kamar SA nashi duka yare ne, amma Hausawa Hausa suke yi majority.
Da suna jin Hausa.
Ya kamata su duba Allah, har in suna son ci gaban babban birnin tarayya Abuja, su riƙa masa bayanai irin wanda mu muke a kafafen yada labarai don ya taimaka, don mai taimako ne, me yi ne, tunda Bahaushe ya ce Larabar da za ta yi kyau tun daga Juma'a ake gane ta.
Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba.
Laraba ake gane ta, yes. Saboda haka minista mutumin kirki ne, mai son ya dakila ta'addanci ne a babban birnin tarayya Abuja. Ya kamata su gaya masa don Allah ya ji da kyau don a samu a san abin da
muna godiya da wannan gudunmawa da kawan, da fatan za ku koma gida lafiya.
To Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, anan za mu ja linzamin shirin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku ƙara kasancewa da sashen Hausa da misalin ƙarfe 8 wato na safe, yayin da ku kasance wato da Yahaya Hassan Iyata. To a madadin hukumar gona ta Kaftan TV da ɗaukin nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma inda ka sada mu da su duka, a madadin su, sai kuma bakon namu a wato da muka sani tare da shi, sai kuma ni Yusuf Shulu Koro ne da gwamnati shirin cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.